Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Usman Adam, kuma an haife ni a jihar Kano, ƙaramar hukumar Tofa. Wannan shine sunana, kuma na yi firamare a Gajida Primary School da take ƙaramar hukumar Tofa. Bayan nan na zo na yi secondary a Government Secondary School da ƙaramar hukumar Tofa. Sannan kuma bayan nan na zo shine na zo Ogun State domin gudanar da harkar kasuwanci. Shine Allah ya kawo ni wannan gari na Ode Idiroko, wanda kuma cikin hukuncin Ubangiji na zo na ga yanayin garin yadda suke. Don gaskiya, alhamdulillah, gaskiya magana gaskiya, da kafin in fara wannan sana'a ta gwangwan, kamar yadda mutane da yawa wasu suke mata, wasu suna mata mummunar fahimta wanda ba a cikin ta yake ba kenan. To amma yanayin da na zo na kusance su, na ga yanayin yadda suke gudanar da abubuwansu cikin tsari, ni ma sai na ji na kwaɗaita da in kama wannan sana'a. To cikin hukuncin Ubangiji kuma na kama, Allah ya taimake ni kuma ya rufa min asiri cikin wannan kasuwanci. A haka ne ma kuma na jawo wasu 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 ba adadi ma, kuma su ma suke ci, suke rufawa kawunan su asiri. Alhamdulillah, ba abin da zan ce sai dai godiya.
A matsayinka na matashi, wani shawara ka baka ɗan uwanka matasa masu wannan sana'a?
Gaskiya ne, shawarar da zan ba wa 'yan uwana matasa masu wannan sana'ar shine duk abin da za ka yi, ba wai iya gwangwan ba, ka yi ƙoƙari ka riƙe mutuncinka. Me ka riƙe mutuncinka? Ka tsaya, kada ka zama rago. Duk halin da ka tsinci kanka, ka tsaya ka zama jarumi, kuma ka tsaya ka nemi na kanka. Domin duk tsarkin zuciyarka, idan aka same ka baka da sana'a, to ina ganin cewa za ka iya zama mutumin banza. Domin ba zai yiwu ba dai, shi dai ciki dole sai an ci, dole dai sai an ci. To kaga idan baka da sana'a, kaga zai zama ƙarshe dole zaka zama, sunanka zai zama, zaka zama ɓarawo. Kowane irin aiki na barna za a iya samun ka a ciki.
To ta yaya kuke magance baza gurbi a cikin wannan sana'ar taku?
Alhamdulillah, gaskiya ne, muna da hanyoyi da dama wanda muke magance bara gurbi. Domin farko dai wannan ƙungiya tamu sunanta Zaman Lafiya Scrap Association. Muna da shugabanci, akwai ciyaman da sauran dai, muna da shugabanci wanda yake duk wanda ya san ni, ina ganin cewa duk a ko'ina a Najeriya zan iya ɗaga, ba zan ji tsoron wani ya zo ya ga yanayin yadda muke gudanar da wannan kasuwanci namu ba. Na farko, ɓarawo, ba ma zama da ɓarawo, ba ma zama ko shaye-shaye mutum. Shaye-shaye mutum idan yayi, idan muka ga shaye-shayensa ya yi muni da yawa, mukan korarsa, domin mu muke ɗaukar kuɗaɗe a aljihunmu mu biya masa, mu bar mu rabu da shi. Gaskiya ne, muna ƙoƙari kuma muna aiki da ma'aikata. Domin menene? Ɓarawo idan muka kama shi, ko da namu ne, mukan ɗaukar sa mu miƙa wa ma'aikata shi.
Adadin matasa nawa?
Zuwa 50 zuwa 60 ko sama da ma haka. Domin ina da branch branch wanda suke kamar akalla ina da branch kamar za su kai guda bakwai, wanda yake su ma dukkansu suna da yara a ƙarƙashin su. To kin ga babu ma adadi kenan. Domin wanda suke a shagona kansa za a samu kamar akalla mutum 50 ko zuwa sama da haka, zuwa 60 haka. To kun ga wannan branch branch da nake da su guda bakwai ɗin nan, dukkaninsu kowanne akwai yara a ƙarƙashinsa.
To wani shawara za ka ba wa matasa masu son shiga irin wannan kasuwancin naku da suke zuwa daga arewacin Najeriya?
To alhamdulillah, kamar abin da na gaya miki a baya cewa shine duk abin da za ka yi, ko wace irin sana'a za ka yi, ko aiki a masallaci ka zo ka kama yi, aka ɗauke ka aiki a masallaci ana biyan ka, idan baka tsarkake zuciyarka ba za ka zama mutumin banza ne. Dole ba za ka wannan ba. To amma dukkanin abin da kake, duk wani aiki da kake, duk wata sana'a da kake yi, duk wani idan ka tsarkake zuciyarka a cikin wannan sana'a, to insha Allah za ka zauna lafiya kuma kowa zai yi sha'awanka. Kamar suka yi sha'awata har yi suka yi sha'awar cewa su zo su yi join da ni. To kin ga wannan yana ɗaya daga cikin tsarkake ƙoƙari ka gyara kasuwancinka.
Daga ina yake, wane ne shi. Farko dai ni address ina Odi, muna Ode Idiroko, Ogun State. To kin ga wannan dukkanin mutum wannan idan ya kawo kansa gare ni, zan masa tambayoyi yanda ya kamata. Idan na ga cewa na ga na gamsu, zuciyata ta gamsu in zauna da shi, zan iya zauna da shi. Saboda kasuwancin mu ba wai kasuwanci ne irin kamar wanda yake kamar shago ne ka buɗe ka zuba kamar kayan provision wanda zaka ɗauki kayan ka dinga tallata shi gurare gurare, wanda customer zai zo ya siya ya biya ka ya ɗauka ya tafi. Dole ne kasuwanci ne wanda yake yana da riski. Zaka zauna da mutane kala kala, wani baka san wanda ka zauna baka san halinsa ba, to kaga zai iya zuwa ya zo ya saka ka a cikin matsala. Shi yasa dole ba zai yiwu ba ma karɓar mutum wanda ba mu san shi ba.
Wane fatan alkhairi za ka yi ga al'umma?
Ai wannan uba zaki ce a gare mu. Babu wani abu da za mu ce sai fatan alkhairi, domin yana ba mu gudunmawa 100%, domin da ƙwarin gwiwarsa muka fara wannan sana'a, muka da ƙwarin domin gyaruwar garin ma farko ma da gyaruwar garin ya sa muka zo har muka iya zama a garin. Kuma har yanzu yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa mun zauna lafiya a garin. Zan bata wannan dole ba baya wuce kaddaransa. Wani abin kana zaune baka san hawa ba, baka san sauka ba, kuma abin kaddara za ta gitta har ka zo ka faru, har abin ya zo ya faru, ka ga yana nema ya fi ƙarfin ka. To amma da cikin izinin Ubangiji da kuma taimakonsa muna shawo kan duk wata matsala da ta tunkaro mu.